الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum assalam.
Ci gaba da wannan majalisi, wato martani ga ɗan Kala Kato Yahaya Masussuka, wanda muka wa taken annota duwawu ga hili.
Na'am.
Wato ya yi magana wadda take nuna cewa wai yana mamakin musulmi ya dubi musulmi ya ce masa kafiri da sauransu. Bayan musulunci ma tun da abin ra'ayi ne, ba ka da buƙata, ma ka ce ba ka yarda da abin ga kana iya zuwa ka yi duk abin da ka ga dama. Amma tun da an ka kawo kanka, kawai shi ke nan, ba wani wanda zai isa ya karkare ka daga musulunci ko ya karkare ka daga sahabbai. To wannan magana a gaskiya tana cikin maganganun da wato akwai jahilci a cikin ta ƙwarai da gaske. Kuma abin mamaki a ce wanda yake yana ɓaɓatun ahalin Qur'ani ya faɗe ta. Bari mu saurare shi.
Abu mamaki, musulmi ya kalli musulmi ya ce wai wannan musulmin bai son manzon Allah. Saurara ka ji. Idan har ba ka son annabi ko sahabbai, ba wani dalilin da zai sa ba ka musulunci. Ai makiya annabin na gaskiya in neman su ake, akwai su ai waɗanda suka ce su ba su yarda da musulunci ba. Shin babu su cikin duniya? Akwai su. Amma tun da har kin ansa sunan musulunci, kai ma ba wanda ya sai karkare ka da annabi ko ya karkare ka da sahabbai. Saboda in ba ka sha'awar su, ai right ne kana iya jira ka ce za ka yi musulunci, wani abu za ka yi daban. To amma sai a kalle ka a ce to kai din ba ka son manzo Allah, dalilin ka ce ga wata ƙarya da aka yi mashi. Shi kuma a ƙa'idar musulunci ba ka zama musulmi ba ma sai ka fi son.
Na'am. Mun ji cewa ya ce abin da ban mamaki mutum ya kalli musulmi ya ce mai maƙiyin annabi, musamman in ma baka da buƙata, wato shi kenan sai ka tafi ka da sauransu, ba wani abin da zai faru. Kuma akwai waɗanda suke maƙiyan musulunci na haƙiƙa a ce waɗanda sun ka nuna cewa ba su tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan magana ta shi ba gaskiya ba. Kuma abin mamaki ma Qur'ani ya ƙaryata shi. Domin ai shi a matsayin sa na ahalin Qur'ani kamar da ya suke ce ma kansu. Shi ba Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar mana da cewa daga cikin mutane akwai masu cewa sun yi imani da Allah da ranar ƙarshe, amma kuma ba mu'minai ba ne a cikin Alƙur'ani mai girma. Ubangiji da kansa ya faɗa, wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir. Amma kuma Allah ya ce wa ma hum bimu'minin. Akwai masu da'awa su ce sun yi imani kuma a zo duk al'amuran musulmi ana yin tare da su. Amma Allah ya karyata su kuma ya tabbatar da cewa akwai su. Kaga kenan ashe in ka kusanto kanka da musulunci ya danganta daga irin manufar da ka kusanto kanka da ita. Da ka ce kana musulunci, sannan ka zo cikin musulunci kai ta sharholiyarka da abin da ka ga dama, wannan bai tabbatar da musulunci ba shi musulunci. Kuma Ubangiji ya tabbatar mana akwai masu shigo shi da sunan su ce su masu imani ne, amma Allah ce mana sam ƙarya ce ba su yi imani ba. Hasali ma yukhadi'una Allah walladina amanu, suna yaudara, ƙoƙarin su yaudari Allah, su yaudari masu imani da sunan su musulmi ne, in ji Allah. Don wannan akwai abin mamaki wanda a halin Qur'ani ya ce wai da ka kusanto kanka da musulunci ba wanda ya sai karkare ka da annabi ko ya karkare ka da sahabbai, ba gaskiya ba ne. Ayyukanka da abin da ke fitowa daga bakinka shi ke tabbatar da wannan. Allah ba muna da ba mu aya mana da Allah subhanahu wa ta'ala tabbatar da inda ake gane su.
يخادعون الله والذين آمنوا.
Wala ta'rifannahum.
Cewa walau nasha'u la araynakahum fala ta'rifannahum bisimahum wa la ta'rifannahum fi lahnil qawl.
Madalla, za ka gane su daga maganganunsu, in ji Allah. Waɗanda suke da mun ga dama sai mu nuna maka su, suna cikin ku amma ba tare ake. Amma kana gane su daga maganganunsu, da aikin ka da maganganunka za su nuna cewa kai ba ka tare da manzon Allah.
Da nassin Alƙur'ani. Saboda haka masu da'awa suna da yawa. Kamar da baya, kullum yadda i wasalan bi Laila wa Laila la takiru lahum bi zaka. Kowa ya taso yana cewa musulmi na. Na Kala Kato ya taso ya rushe hadisan manzo Allah, ce shi ma musulmi. Dan shi ya taso ya rushe musulmi hadisan manzo Allah, ya rushe sahabban manzo Allah, ya soki matan annabi, ya walakanta Alƙur'ani, lokaci guda kuma ya ce musulmi ne. Wani ce ya taso shi ma ya ɗauko ne ya ce shi Allah ɗan haƙiƙa, shi ma ya ce musulmi ne. Wa kullum yadda yi wasalan bi Laila wa Laila la takiru lahum bi zaka. Don haka mutum ya ce ya jingina kai ne da musulunci ba sharadi ba ne cewa lallai ya tabbata musulmi. Kuma wannan nassin Qur'ani ya tabbatar da wannan. Amma ko yaushe kamar da muke cewa babban matsalar da shi masussuka ke fuskanta shine bai da magabata. Manzo Allah sallallahu alaihi ya nuna wa musulmi cewa daga cikin abin da Allah ya sanar da shi, wannan al'umma za ta kasu kashi 73 firka. Ya ce yana horon ku da bin sunnata da sunnar sahabbaina. To babban matsalar da su suka ciki, ba su tare da sunna da sahabbai. Don haka kowace irin kwamatala da fassara garau-garau da wani ne musulmi da za ka iya samu a wajensu. Amma in ba haka nan ba, ai da yana da magabata zai samu tarihin ridda. Wanda son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ridda, zai ji yaƙe-yaƙen ridda da aka yi da sauransu. Malaman sun yadda babi musamman na ridda, kuma nassin Qur'ani ya tabbata. Musulmi na ikirarin musulmi na, amma kuma sai ya ridda ya bar musulunci. Shi ke kuma da haka nan, ko da ya da'awar cewa shi musulmi ne, shi ke shi sai a ci gaba da alakantar da shi da annabi bayan ba su tare. Akwai wanda sun kai da'awa annabawa na, kuma suna da musulmi, suna kalmar shahada da sauransu, kuma sun ce ma kansu annabawa, kamar irin su Muktar bin Ubayd Sakafi. Ba ka da tarihi saboda ba ka da magabata. Wannan ba ka san shi ba, ba ka san shi ba. Kuma wannan shi ya haifar muku da rashin lafiya da kuka yi ta samun kanku ciki, domin ba ku da magabatan da sun ka an su karatu daga annabi, suka ji fassarar manzon Allah, ne su nuna muku yadda amurta. Kun wadatu da kanku da gurbin larabcin ku, kuka ɗauki Qur'ani ko fassara da ranku su. Saboda haka Ubangiji ya magana ridda a cikin Qur'ani, kuma an yi ridda, kuma ba a rushe ba, musulmi ana samun masu ridda. Sannan akwai musulmin gaskiya waɗanda Maulana Shehu Usman bin Fodi ta kamar da Rahmati ya faɗa cikin Nurul Albabi da sauran rubuce-rubucensa cewa musulmi ko a wannan ƙasa gida uku suke. Mutanen da ke rayuwa a wannan ƙasa bila da Sudan, akwai musulmi tsintsa wanda ba ka jin wata kalma wadda take walwale musulunci gare shi, kuma ba ka gani ya yi aikin da ke walwale masa musulunci. Sannan akwai kafirai tsintsa waɗanda su ko shaka musulunci ba su yi ba, kuma su taɓa da'awar su musulmai ba ne. Sannan akwai waɗanda suke musulunci kuma suna cakuɗa shi da kafirci. Ya ce wa hakamna bi kufrihim, muka hukunta musu cewa kafirai ne, ko da ko ga su suna jingina kansu da musulunci. Sarakunan ƙasar nan su Yunfa, su Bawa Jangwarzo, na fata, waɗanda shi Usman bin Fodi ya lokaci da su abin ya kai ga yaƙe-yaƙe da sauransu da tabbatar da daular musulunci a wannan ƙasa, duka su suna da musulunci, suna danganta kansu da annabi, suna danganta kansu da musulunci. Amma shi ya ce wa hakamna bi kufrihim, muka hukunta musu kafirci. Misa saboda wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. In ji Allah, ba mu'mine ba ne. Saboda haka wanda ya sa shi masussuka ya ta kwalar kururuwa a cikin wasu karance-karance nashi cewa wai constitution ɗin Najeriya ya fi Buhari da Musulun adalci. Saboda riwaya ce man baddala dinahu faqtuluhu, Abdul Jabbar ya goya mai baya. Kawai shi kenan. Alhali shi yanzu ya san gida ne akwai lokacin shiga, akwai lokacin fita, kuma yana da gambu da yake ruhewa har ya sa sakata. Ba buɗe yake ba farar ko wani Shege da dakare na iya shiga kuma da sunan ɗan gidan yake. Amma shi musulunci ko ta da take, duk wani zindiƙin da ya zo fara ya shiga ya yi da'awar musulmi na kawai abin da aka so ya ce shi ma tare da manzon Allah yake, shi kenan sai musulmi su buɗe ciki ya ɗauko yuƙa ya daka musu da sunan yana musulmi. Saboda musulmi suna da ƙyaƙƙan ba su iya gane aikinka da faɗarka da ka tabbatar da zaman ka musulmi da annabinsu ya bar musu. Saboda haka musu suka babu shakka a musulunci idan mutum ko ya danganta kai ne da Allah da annabi ya ce mai imani ne, idan aikinsa da faɗarsa suka fitar da shi ya tabbata kuma za a kore shi. Amma ba mu sani ba kai ga irin musuluncin da kake yi, komi mutum ya aikata cikin musulunci yana nan musulmi, to ba mu sani ba wannan kai ga naka tsarin musulunci. Amma babu shakka a tsarin musulunci akwai yadda mutum ka intima'in kai ne da musulunci kuma bai tare da musulmi, in ji Allah. Kuma kai a matsayinka na ahalin Qur'ani ba gare ka wata magana kamar ta fito ba. Saboda haka wannan kenan. Don haka a taƙaice magana cewa wai idan ka danganta kanka in ba ka son musulunci kawai ka je ka yi wani addini da sauransu. Akwai masu shigowa cikin musulunci mulhidai don su yi wa musulunci banna. Kuma wannan ita an jarabawa da musulunci ya kama da ita yanzu yana wahala da ire-iren hanyar saboda masu shigowa da cikin musulunci amma ba manufarsu musuluncin ba, masu danganta kansu da annabi amma ba hakikanin manufarsu annabi ba. Akwai wannan. Ba ina cewa maganganun da 'yan ɗariƙa da 'yan izala ke yi da junansu cewa daidai suke ba. Akwai kurakurai na rigimar su cikin gida. Amma ina son in ka fahimci cewa maganar da kake yi cewa wai duk wanda ya kusantar da kansa to ba wanda ya isa ya kankare shi da sahabbai ko ya kankare shi da musulmi, wannan magana ta ba gaskiya ba ce. Saboda musulunci ana shigowa kuma musulunci ana hita. Me ke sa shigowa da ita? Faɗa da aiki. Wanda faɗarsa da aiki suka shigo da shi ya shigo, wanda faɗarsa da aiki suka fitar da shi kuma zai hita. Amma ba mu sanar da kai irin naka musuluncin ba. Bayan wannan, wasu suka yi magana ce ana ma mutane kasafi da ƙage, kamar yadda su sun riƙe Alƙur'ani an zo ana kiran su maƙiyan annabi. To, na san cewa shi ya san dalili amma yana son ya yaudari mabiyansa. Dalilin da ya sa ke tuhumar ku da ƙiyayya da annabi shi ne a taƙaice wannan yana buƙatar majalisi mai zaman kansa, amma a gurguje shi ne ku Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko manzo sallallahu alaihi wa sallama da Alƙur'ani ya yi bayani ga duniya. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yi bayani ga duniya saƙon da Allah ya aiko shi. Kun zo kun kyankyami sunnan manzon Allah gaba ɗaya kun tussuwa kun ce a'a ku kun tsaya ga Qur'ani. Kun cire hannun annabi ga fassarar littafin da Allah ya aiko shi. Kun koma ku ka fassarawa wanda ranku ka so. Kun ka dawo kuna rigima alwala ta gagare ku, kun ka dawo sallah ta gagare ku. Nan sarki zaki ake ta kokowa da kai da barista.
Na'am.
Barista na jin wutsiyar ka ka hito ramin da ka ɓoye a tattauna da kai akan matsalar sallah ka gudu. Mista saboda ni ba ku da nisa. Ka ce ga wanda aka sallah ɗan Kala Kato kai wasu suka barista ɗan Kala Kato ya ce ƙarya ne. Ga wanda tsarin sallah yake. Ka ce wanda aka sallah haka sallah take, barista ya ce ƙarya ne. Sarki zaki ya yi barista ya yi jan wutsiyar ka yi tura ne a tattauna da kai ya gaji. Ɗan Kala Kato ne ɗan wanka. Don ya ƙaryata ka ka tsige. Kaga ashe wannan nuna cewa me ya ja muku wannan musiba? Ba ku da alƙibla. Sai ka dawo kana sallah, barista na tuhuma ka ce a ka dawo kana sallah irin ta hadisi.
Na'am.
Sallar da kake yi wadda hadisi ya karanta ta, ka koma ma sallar Qur'ani. Kuma ka kasa ɓata kanka ga barista. Kuma shi sarki zaki yana nan. Kana ɗaukar shida kana iya jin barista ka koma. Me ya haifar maka da wannan matsala? Ba ku da magabata. Fassarar da annabi yawwa Qur'ani ga yadda ake sallah babu.
Da manzo Allah sallallahu alaihi yadda ake aikin hajji ya gwada masa sahabbai ne sun ka faɗa ma duniya ba kuda, wanda aka zakka ba kuda. To wanda ya zo ya roshe gaba ɗaya abin da annabi ya karantar da mutane, Ubangiji ya aiko annabi sallallahu alaihi wasallam da Alqur'ani litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim, ka wa mutane bayanin abin da aka sauka musu. To bayanin annabi muka buƙata. Allah ce annabi yi mana bayani, kuma annabi ya yi bayani. To bayanin nashi muka so. Buhari da Muslim da Tirmidhi da sauran malaman hadisi sun ruwaito bayanin annabi, kun ce ƙarya suka yi. Sai dai kawai ku hau mun bari garau garau, wanga shi ba da shi fassara shi kudu, wasu su kashi fassara shi arewa, ɗan gungu ya fassara shi nashi dama, wancan shi fassara shi hagu. Rigima cikin gida ta yi muku yawa, ba ku da alƙibla. Saboda haka abin da sa aka tuhuma ku da ƙiyayya da annabi, kun roshe sunnarsa. Qur'ani shi an ka aiko ma shi, amma kun cire hannu ne ga fassara, kun koma kun ka fassara Qur'ani da kanku saboda rama duniya. Mutumin da bai yarda da fassara annabi ba, shi ka dawa shi ya fassara. Idan an cire fassarar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba hankalin da ka ɗauka sai ya da annabi da shi yawa magabatan kwalatti da suka yanke mai hukunci irin hukuma ila lillah. Sai dai Ali ya ɗauko Qur'ani a Kufa, masallacin Kufa ya gangami ya ɗauko Qur'ani radiyallahu ta'ala anhu ya ajiye nan cikin masallaci. Yana cewa Qur'ani kai muna bayani, muna mun shiga saɓani musulmi, Qur'ani kai muna bayani. Yayi ta maimaitawa. Jama'a mamaki ya kashe su. Wasu suka ce mishi, sarkin musulmi, in fa muna kwana da Qur'ani ba zai ce kada ba. Ya ce kun tabbatar da haka? Ya ce to ina raddi na ga wa'ancan ɗan uwan da suka tuhume mu akan cewa mun sa hukuncin Allah a matsayin mu na ‘yan adam da hukuncin Allah ba mai hukunci sai Allah. Shi kaga dole ko da Qur'ani ke hukunci, dole ‘yan adam sai sun shiga ciki, sai an yi bayani. Don haka ya nuna magana da suka yi, alkalimatul haq urida biha batil, alkalimatul haq urida fi ghairi mahalliha. Ashe Qur'ani an ka tiye shi dole sai an yi bayani. To bayanin annabi muka so, kun ce an sa su Buhari da Muslim sun yi zufa, sun yawo, takalminsu sun kace, gafarka su ta kace wajen yawon bai mana magana annabi. Kun ce ƙarya suka yi, yan damfara ne, wanda yaudara ne, kaza kaza. Sai kun ka rikiɗe, sai kun ka koma kuma annabin da ka fassara don kun rama mutane. Mutum shi hau ya soke magana magabata, shi hau shi ci aya kaza ga fassara ta aya, ba mu san gidan wa ya samu wannan fassara ba shi. Saboda haka wannan yasa aka tuhuma ku da rashin yarda da annabi sallallahu alaihi wasallama ba na abu ba. In har kun yarda da annabi, to ku yi aiki da fassarar da annabi ya wa nasoshi. Wannan kenan. Kafin mu rufe, akwai ok, wannan ita ce magana da ke magana ta ƙarshe wadda ya faɗa cewa wani abu da ya bashi mamaki, wai a Muslim an rawaito riwaya cewa wai iyayen annabi suna wuta. A cikin
To yanzu saboda Allah dai ina tsoron kai man sharri, ni sai in yadda da wannan hadisin dan ina gudun sharka. Ka dace ba ka dace ba ka daddatsi karatu na kai man sharri ba. Duk sharrin da kai da Allah ka wasa. Dan in yadda in duk jiki na kunne ne, ban yadda a ce baban manzo Allah na wuta. Kuma yanzu da an yi magana ko ba mun mukabala da wani ba. Ya ce baba annabi na wuta, nace to mu aje wannan, ka san akwai tasliman jadaliyya, ka san tasliman jadaliyya shi ne mutum ya wani magana ka yarda saboda tsabar iya jayayya, ka ce to shi ke na yarda ba annabi na wuta, kai kuma kawa. Shi ne tasliman jadaliyya, yadda ka iya jayayya kawai ka ce to shi ke na yarda, amma ba ta Allah da wuce sai ka ce to shi ke na yarda ba annabi na wuce, to uban ka kai.
Da na ce mashi haka ya ta kaya. Ta ya daga ta ba. Ikon Allah. Na ce ni ba san abin da ya zama mutum Allah. To wannan hadisi gobe in wani ya tambaye ka a Musulmi wanda aka ce baban annabi na wuta, yana nan a hadisi na 347. Kuma mahaifiyar shi ma ba a mata ba, sai aka ce mahaifiyar shi ma ya wuta ce, kuma wani yayi ya roƙa mata gafara Allah ya hana shi. Shi kuma yana nan a Musulun din hadisi na 976. Eh. To yanzu wannan hadisin guda kuma gobe sai ka ji ya ce annabi bai cece shi, amma an ce bai iya ceton shi. Ban taɓa ganin kin Allah irin wannan. To yanzu irin wannan hadisi ne wai da ka ce yana da cikin Bukhari da Muslim sai a ce maki manzo Allah ne. Ni ban san irin wannan magana ta sharri kai da sharri aka.
Masha Allah. To wannan muna son mu fitar da wani maguɗi da wata dasisa da wani makirci wanda shi ɗan ƙalaƙata yake son yi. Mun kawo wannan ne saboda mu mai ilzami a matsayinsa wanda ke da awar cewa ahalin Ƙur'ani. Amma matsala da ta shafi cewa uwayen annabi suna wuta ko ba su wuta, matsalar mu ce ta cikin gida. Amma abin da shi Yahaya Masussuka ke nuna cewa yana cikin Musulun, kuma dalilinsa shi ne tun da Musulun ya ruwaito hadisi cewa mahaifin annabi na wuta, a kwashi hadisan Musulun a kai bola. To da wannan ne za mu masa ilzami. Amma su malamanmu sun yi maganganu akan wannan, wanda shi kuma muhallinsa daban. Idan muka zo maganar wata ta ahalin hadisi na waɗanda suka yarda da hadisai, sai mu yi wannan magana. Amma yanzu abin da ya bani mamaki shine wanda yake ahalin Qur'ani shi zai tunanin a ɗauki wani littafi a kai shi bola don ya yi maganar mahaifin annabi na wuta. Ashe ba nassin Qur'ani ya tabbatar da mahaifin Annabi Ibrahim kafiri ba ne? Muna tambaya yawan shi ahalin Qur'ani. Ashe ba nassin Qur'ani ya tabbatar da mahaifin Annabi Ibrahim maƙiyin Allah ne. Shi kuma me za ka ce a kawai? Sanadiyar Qur'ani ya zo da cewa mahaifin Annabi Ibrahim maƙiyin Allah ne. A fahimtar ka kai, yanzu sai a kwashi Qur'ani a kai bola. Kuma ka ce in za a mai da jikinka kunnuwa, ba za ka yarda da maganar da za ta ce mahaifin annabi na wuta ba. To ya aka yi nan jikinka kana da kunnuwa biyu, ba duka kunnuwa duka aka mai suwa ba. A kunnuwa biyu ka yarda da mahaifin Annabi Ibrahim kafiri ne. Kuma na taɓa sauraron wani karatu naka har kana magana cewa akwai wasu waɗanda suke ƙoƙarin ‘yan kame-kame su ce ai mahaifin ai kanin babansa ne ko kanin mahaifinsa ne. To ku dai kuna akan abin da nassin Qur'ani ya tabbatar cewa mahaifinsa. Wa iz qala Ibrahimu li abihi azara. To kaga nan me yasa baka kwashi Qur'ani ka kai bola ba? Kaga wannan na nuna rashin adalci. Kamar da na faɗa, magana mu ce ta masa waɗanda suka yarda da hadisi. Idan muka zo magana mu ta hadisi, za mu ji maganganun da malamanmu sun kai akan wannan hadisi, wanda kai bata shahe ka ba a matsayin ka na ɗan ƙalaƙato. Amma abin da muke maka ilzami da shi, me yasa ba kai wannan ba? Me yasa kai yadda da Alƙur'ani tare da cewa Alƙur'ani ya tabbatar da mahaifin Annabi Ibrahim maƙiyin Allah ne dan wuta? Me yasa kai yadda da Alƙur'ani baka karanta suratul Tabbat yada ba? Abi Lahabi? Abi Lahabi shi ba mahaifin manzon Allah ba ne? Yanzu ya aka yi da kunnuwan ka biyu ba a cika maka jikinka da kunnuwa ba, ka yarda da wannan? Ko me yasa baka kwashi Qur'ani ka kai bola akan wannan magana? Ko dai kanka nemi fassara domin ka ci gaba da aiki da Alƙur'ani. Kaga wannan ya Cewa kai da'awar Qur'ani kawai kake yi, amma ba ka fahimtar sa. Sannan babban rashin lafiya da ke haifar muku da wannan rashin lafiya shine idonka ya rufe wajen faɗa da masu hadisi, har ka mance cewa waɗannan abubuwa da kake ƙoƙarin ka soki masu hadisi da su, ai suna nan a cikin Qur'anin da kai da cewa ka yarda. Ko kuma kana son ka ce mana shi Annabi Ibrahim bai da ƙimar da za a girmama mahaifansa in a wannan janibi ka kana. Shi ba annabin Allah ba ne? Ashe shi ba annabi ne babba daga cikin annaba ba? Mu a tsarin mu na manhajin Ahlus sunna wal jama'a shine annabi na biyu a daraja daga Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sai Annabi Ibrahim alaihi salam. To shi kana ganin mahaifinsa bai da wata kima? Ko sai lokacin da Muslim ya ruwaito cewa mahaifin Annabi Ibrahim na wuta, sannan na abba za ka yarda batun da Muslim ya ruwaito? Ko kuma sai sanda Buhari ya rawaito mahaifin annabi kafiri, mahaifin Annabi Ibrahim maƙiyan Allah ne, sannan abba za ka yarda batun da Buhari ya rawaito? To ƙiyayyarka da soyayyarka saboda Allah ne kake yin su, ko a'a kai kana ƙiyayya da Buhari kawai saboda yana Buhari Ahlus sunna? Zan sake maimaita maka magana wuta, magana iyayen annabi ko suna wata ko ba su wuta bata shahi ka ba. Riwaya ce ta hadisai, kuma mu masu da ke gidan sunna da muka rawaito abin malaman mu sun yi mana bayanai shamili wanda ba hilin ka ba ne. Amma muna magana da kai ahalin Qur'ani, akwai Qur'ani ya taɓa uwayen annabawan da kuma bai sa kan rushe da Qur'ani ba. Don haka in magana ka akan adalci kake yin ta, to jibi sai mu ji ka tuba daga zama ahalin Qur'ani ma ka yi suwa shi ma. Hadisi ya soki uwayen annabi, ka yi watsi da hadisi. Shi ma Qur'ani ya soki uwayen annabi, shi ma Qur'ani ka yi watsi da shi. Saboda in an maida jikinka kunnuwa ba za ka yarda da littafin da zai zagin uwayen annabi ko littafin da zai nuna cewa iyayen annabi maƙiyan Allah ne ko kafirai ne ko ɗan wuta ne, ba za ka yarda ba. To da ka rushe Musulun sai ka dawo shi ma Qur'anin kai suwa, kaga sai ka zama cikakken zindiƙin ka mulhidi. Amma kaga ilzamin ka bai yi ba. Ka gani? Sannan da ƙarshe har ya dawo da ce wai wani da bugaggen, ban san wani tabbari ne wasu suka ya tattauna da shi ba. Wai har zai kawo mishi wannan ilzami ya ce kai to ya jiya wai mahaifin annabi na wuta, to kai ko ubanka ba. A ban san wani tabbali ne da bai yi mai suwa maka martani da kuka tattauna da shi ba. Yanzu kai ba kake karatu cewa Abi Lahab yana wuta, tabbat ya da Abi Lahab wuta, ba kai ahlul Qur'ani ke karanta ba. Sannan ba kai ke karanta mahaifin Annabi Ibrahim makiyan Allah ba. To yanzu kai da ke da wannan fahimta, kai ka iya wani ilzami ma har ya koma da ce ma za a ta malam don ka mai shi wasu dabbobi. Sannan da ƙarshe kai magana cewa hatta mahaifiyarsa, sannan wani zai zo ya ce wai shi annabi ya cece shi, lokacin da cewa mahaifiyar annabi cewa shi bai cece mahaifiya ce ba da sauransu. Kaga wannan duk wani shirme ne da wuta. Yanzu kai a matsayinka na ɗan Kala Kato, yaushe kai da aƙidar ceto? A fahimta kuma ba ceto kwata-kwata. Hatta shi manzo Allah sallallahu alaihi kuna suka ta yi, hadisi yana nan sahihai masu yawa, hadisan ceto sun hau matakin mutawatirai akan cewa manzon Allah zai ceto shafa'atul kubra, kuma ya nemi al'umma su yi masa addu'a su roƙan mai wannan matsayi a wurin Allah, kuma annabi na alfahari duk wanda ka saka mai wannan addu'a shi ma zai zama masoyinsa. Ko rushe kun ce ba da kwata-kwata ceton da Allah zai ba annabi, wanda shi ne girma annabi a gidan alkiyama, duk wani mai girma zai zama ƙasansa, da annabi ka alfahari da shi kuma soki. Kun ce ba wani ceto kwata-kwata, ba ku yarda da shafa'a ba a matsayin ku na khawarij. To wanda bai kuma yarda da ceto ba, kana zuwa ka sa ka yi katsalandan ga waɗanda su matsalar su ce ta hadisi sun yarda da ceton annabi, kai ko baka yarda da annabi na ceto ba. Shi a aƙidar ka. So kaga ceton ma kai baka koyar da annabi na yi ba, kar kai tunanin wani ba wani ilzami don ka mai da shi gawa bai san ma kake ba kai. Ya ka tuɗe zindir shi bai hange ka ba. Har ya koma yana mamaki ne ce ba za a tamara da kashi ake shi.
Da wace hikima? Saboda haka wannan shi kaga shi ya yarda ma annabi na ceto, don ina ganin cewa ma annabi ya cece shi. To kai baka ma yarda annabi na ceton ba. Kaga ka nakasa darajar annabi a wannan. Dan saboda hadisai suna nan mutawatirai an rawaito annabi zai ceto ranar kiyama. Ko kai da. Saboda haka yana da kyau shawarar da zan baka ta ƙarshe, wannan matsala da ta taso tsakanin ahal sunna da Abdul Jabbar, Yahaya masu suka ɗan ƙara ƙato ba matsala ka bace. Ku bari in rigima ta ɓarke tsakanin ahalin Qur'ani da masu hadisi sai ka sa bakinka. Amma wannan matsala ce ta matsalar masu hadisi, matsalar rigima ce aka yi akan matsalar hadisi. Ba ka da hilin cewa in ba haka nan ba za ka ci gaba da kunyatar da kanka da nuna wa duniya jahilcinka da tabbacinka da rashin sanin inda aka samu gaba. Hamiyya ka zo ido rufe ka ce wai rabi za ka yi magana. Kai dole ka ji daɗi Abdul Jabbar ya rushe ma Bukhari da Muslim ko? To bari in an zauna da shi, shi ne zai kunyata da izinin Allah. Sannan kuma ka bari in an zo maganar Qur'ani da kan Qur'ani da hadisi, ka ga wannan sai ka sa baki ka wala Allah ka ɗan yi kima wurin. Wala Allah ka ɗan yi kima. Amma in ka ce za ka ci gaba da sa bakinka ga matsalar da ta shafi malaman hadisi da matsayin matsalar hadisai, wallahi za ka kunyata kanka kawai. To wannan kenan, insha Allah za mu tsaya a wannan gaba da izinin Allah.